Sai ya roƙo zomo nasara na kama, bana yin nadama. Soyayya mai kima ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrin soyayya. Na wuce dukkan samari, na doso gare ka mai daraja.
Cikar matsayina ke ce, komai naukin ƙwace, har da zuciya kin sace, mallakin raina ke ɗince, wanda baya san ki ya kauce, gida ga gida mun dace, a zahiri na kosa, zuciya da take ba nisa, ki ban zama da ɗan lasa, maso gare ni ki tausa, ina batun ki koyaushe, gare ni kin kamar she.
Wanda ya so kai shi asara ba da babu shi. Ka shiga zuciya ka yi gyara, ka sa na karsashi. Komai in an bashi lura zai fi armashi. Duk abin da ka ban ajiya za na kula da shi. Gado na cika alkawar, domin haka sai na sanar. Wanda bai cika alkawar, rayuwarsa akwai danja.
Tushen alkawari amana na ta a hannuna na damƙe a na yi rikon da soyayya, komai zan yi shi kan niyya. Na gina san ki ba da ƙarya ba, wasu ba sa tsoron ƙarya. Na ɗau ciwo na tsoro ne, gogewarsa sai a tarauni na da shi.
Fariza, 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 Fariza.
Hajiya Farisa, ko za ki yi ma 'yan jarida bayanin yadda wannan al'amari ya kasance?
Ko za ki gaya mana tsakaninki da Ayman Habib?
Hajiya Farisa, shiru ba abin da za a fi miki face illa.
Fyaɗe ne ya yi min na kashe shi.
Shi ne kwakwaran hujjan ki wannan?
To Hajiya Farisa, babu wani bayani za ki dan ƙara mana saboda yanayi na masu saurare?
Hajiya Farisa.
Farisa. Hajiya Farisa. Hajiya Farisa.
Zaunar da ke ba ne domin in saurari kukanki. Ina son in miki tambayoyi guda biyu kacal. Me ya alaƙa ke da Ayman Habib? Matsayinki na mata aure na babban attajiri.
Ya aka yi haka ta faru, Fariza? Garin yaya? Ki faɗa min abin da yake faruwa don Allah. Hankalina a tashe yake. Zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan ba. Ya aka haka ta faru, Fariza? Kin san wace ce ke a gurina? Kin san matsayinki? Shi yasa nake tausayinki. Ina ƙaunar ki. Shi yasa nake takaicin abin da ya faru da ke, Fariza. Mutanen gari suna da cece-kuce. Kowa da irin abin da yake faɗa. Wallahi wata magana ma an gaji sai ka ji kaman za ka mutu saboda baƙin ciki. Don Allah Fariza, ki gaya min menene alaƙar ki da Ayman Habib?
Muna sauraron ki. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Ki gaggauta sanar da mu abin da ya faru. Hukuma ba wasa ba ce, don haka ba za ki wasa da hankalinmu ba.
Duk mai hankali ya san abin da ya faru da ni. Kun sani abin da yake min ciwo. Me yasa haka ta faru da ni? Domin abin da ya faru da ni ya ɓata ni kuma ya ɓata ahalina. Na san kuna da tarin tambayoyin da kuke so ku mun. Amma yau ni nake so in tambaye ku. Kes ɗin da ake yi a kaina, shin waye ya daidai, waye kuma ya kuskure? Daidai ne a yi wa mace fyaɗe, musamman ma mata aure? Ko kuma daidai ne ka kashe wanda ya yi mata fyaɗen? Duk abin da kotu ta yanke min, zan karɓi haka a matsayin ƙaddara. Amma daidai na aikata, duk da kasancewar jikina ya mutu akan abin da na aikata, ba na taɓa nadama. Don babu macen da za ta yarda hakan ta faru da ita, muddin ta kasance mace ta gari. Ni ce muryar wannan matan, kuma ina tare da ku.
Al'amarin kes ɗin Hajiya Fariza ƙara girmama yake. Kasancewar fyaɗen 'ya'ya mata kullum ƙara yawaita yake. Wannan ita ce shari'a ta farko wacce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta fara shiga a wannan ƙasa.
To masu sauraron mu, muna fata ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda kes ɗin Hajiya Fariza, matar babban attajiri wato Kabir Suleiman. To a halin yanzu dai kotu ta ba da belinta kafin a dawo a ci gaba da shari'a. Wannan kenan. A ta ɗaya ɓangaren kuma, Jarumi Sultan ya ba da kyautar gidaje wa talakawan da ke yankinsa.
Fariza. Ina so ki ƙoƙari ki cire damuwa a cikin ranki, saboda ina gudun wani abu ya samu lafiyarki. Na so a ce gida aka bari muka koma tare da ke, amma na yi su ba da belinki in koma gida da ke sun ƙi yadda. Ina baƙin ciki idan na ga jami'an tsaron da suke kewaye da hotel ɗin nan duk dan a dalilinki.
Ai mai laifi shi yake tsoron 'yan sanda. Na gode da kulawar da kake bani.
Ba damuwa, ni zan zo na koma, amma zan dawo wani lokacin. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri, ki daina kukan da kike, kuma ki ci gaba da addu'a.
Fariza duniyar tana da faɗi, ki shuka kairi, ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya, Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya, ki gane Fariza.
Hello, barista.
Ki kunna talabijin ɗinki ki saurari labarin da ake yi.
Bisa sabon labarin da muka samu a yau akan kes ɗin Hajiya Farisa, lauyan gwamnati wanda ya anshi wannan kes ɗin ba kowa ba ne illa Faisal Sani. Za ku biyo mu ku ji ta bakinsa. Assalamu alaikum, malami, za ka ce dangane da wannan shari'a?
To ya sani na dai, insha Allah wannan shari'a ba za mu taɓa daga ƙafa a kanta ba. Har sai mun kwatowa Ayman Habib hakinsa bijai sai wara.
Ka tabbatar da hakan?
Insha Allah jama'a ba za su tabbatar da haka.
To, Allah ya nuna mu wannan ranar, kowa ya gani da idansa.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Waye wannan barista Faisal ɗin?
Ƙwararren lauya ne wanda ya ƙware wajen ƙirƙirar ƙarya domin ya tabbatar da ita zuwa gaskiya. Kuma tun daga shari'ar shi ta farko zuwa ta ƙarshe bai taɓa yin rashin nasara ba.
Amma ba ka buƙatar wata shaida akan wannan lamarin domin mun riga da mun gama haɗa komai. Duk wani abu akan Aiman mun riga da mun gama da baban shi. Don haka babu wani daga baya da zai zo ya tsorata mu.
Haka ne mana, amma dole ne sai mun kula sosai fa. Sannan akwai SP Sultan Abdulrazak. Shi kaɗai ne mutum da zai iya taimaka mana a wannan kesin mu samu mu yi nasara.
To amma ɗan sanda ne.
Ƙwarai ma kuwa ɗan sanda ne, amma yana da matuƙar son kuɗi sosai. Komai zai iya yi in dai za a ba shi kuɗi. Za mu jarraba shi mu ga irin taimakon da zai yi mana. Yanzu haka na kira shi na sanar da shi akan komai, kuma na tura masa da naira miliyan 1 cikin akawun ɗinsa. Na tura mai adireshin ki da kuma komai naki. Zai zo ya same ki a inda kike, amma ba kada ki ji tsoro Malama Fariza. Na tabbata mu ne da nasara.
Fariza, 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 Fariza.
Yes?
Sunana ASP Sultan Abdulrazak.
Na san da zuwanka. Hello, barista.
Hello, barista.
Ina fata ka ga kuɗin da aka turo maka.
Eh, kuɗi sun shiga har ma na bi ta kansu. Amma dai waɗannan kuɗaɗen advance ne na wannan aikin ko? Dan gaskiya wannan aikin ba zan yi shi akan waɗannan kuɗaɗen ba.
Kada ka damu kaji, inda kuɗi ne baka da matsala.
Ha, ba ka da matsala in dai aiki ne, in dai niyya za ka samu aiki in dai akwai kuɗaɗe.
Kai dai ko ina so ka zama mai cika alƙawari da kuma yin abin da ya kamata. Da sauran abubuwan da kake son sani, za ka sani daga bakin Hajiya Fariza. Ni dai sai an jima domin ina wani aiki da nake yi yanzu.
Shikenan, ba damuwa, na gode.
Ba a shan sigari a nan.
Me yasa?
Na faɗa maka ba a shan sigari a nan.
Amma kuma ai da akwai matsala. Domin ƙwaƙwalwata ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba idan ba tare da na sha sigarin nan ba. Malama Farida, ni fa ba na son kalmar a'a. Gabaki ɗaya sai na ji duk babu daɗi. Maganar kes ɗinki kuwa kada ki damu. Komai zai tafi daidai.
Babu matsala idan an karya doka?
Ni a ciki idan an karya doka. Muna rayuwa a ƙasar da iya 'ya'yan iyaye masu gaskiya ne kaɗai ake lalata rayuwarsu ta hanyar yi musu fyaɗe da kuma kisan wulaƙanci. Me amfanin doka musamman ma a kanki?
Wane bayani 'yan sanda suka baiwa barista Faisal?
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da gayya.
Kuskure ne dan na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata?